Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mitoci 19 da 21.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya ga kanan labarun duniyar. A cikin labarin za ku yi cewa kakakin Majalisar Wakilan Najeriya ya bayyana cewa gwamnatocin jihohin ƙasar sun ji kunya game da yadda suke gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Gwamnatin Colombia ta nemi afuwa kan yadda aka samu sojojin hayar ƙasarta cikin dakarun RSF da ke fafata yaƙi da sojojin Sudan. Sannan ɓangarorin Falasɗinawa da ba sa jituwa da juna da wato Hamas da Fatah sun amince su yi aiki tare wajen ɗorewar ƙasarsu bayan kammala yaƙin da ke gudana yanzu. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya bayyana cewa abin kunya ne yadda gwamnatocin jihohin Najeriya ke gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi. Abbas ya bayyana haka ne yayin taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan yi wa kundin tsarin mulki gyaran fuska tare da tabbatar da dokar 'yancin cin gashin kan ƙananan hukumomin ƙasar. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja ya haɗa mana wannan rahoto.
We must confront the disgraceful
Mataimakin kakakin majalisar kenan Benjamin Kalu, wanda shine ya wakilci kakakin yayin da yake bayyana cewa ya zama wajibi su fuskanci yadda gwamnatocin jihohi ke gudanar da zaɓukan tare da samar da hanyar tabbatar da yadda za a gudanar da zaɓukan cikin gaskiya da adalci.
Local government.
Taron wanda majalisar ta shirya domin ji daga masana tare da masu ruwa da tsaki, yayin gabatar da maƙalarsa, masanin kimiyyar siyasa Farfesa Anthony Onyeshi ya ba da shawara.
In addition to have
Baya ga samar da hukumar da aikinta kawai shine gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi, ya kamata a samar da tsarin zaɓe ba tare da jam'iyyu ba. Zai taimaka wurin zaɓen mutanen da suka cancanta.
Advanced people who are experienced.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi na Najeriya Ambali Olatunji ya ce tun ba yau ba suka mika shawarwarinsu kan yadda za a tabbatar da cin gashin kan ƙananan hukumomin.
These in-house unions have
Mun ba da shawarwari bisa ƙwarewarmu kan yadda za a tabbatar da babu wanda ya kwashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi, kuma in an yi aiki da su ta babu shakka ƙananan hukumomi za su yi abin da ya dace a Najeriya.
Service Nigerian people.
Majalisar, wadda ta ce ta amince da 'yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomi a matsayin tushen shugabanci da ci gaba, ta ce za ta yi amfani da shawarin da aka bata, kuma ana ganin batun ƙwace gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi daga gwamnatocin jihohi shine babban abin da za ta fi mai da hankali a kai. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Wata gobara ta tashi a kasuwar Ita Amadu da ke tsohuwar hanyar Yidi da ke Ilorin a jihar Kwara, Najeriya, yayin da ta haddasa hasarar wato kayayyaki na miliyoyin naira. Iftila'in da ya afku a jiya Talata ya ƙone gidaje da wuraren 'yan kasuwa da ke sayar da katifu da kafet-kafet da sauran kayayyaki. Da yake jawabi, mai magana da yawun hukumar 'yan kwana-kwanan a jihar Hassan Adekunle ya bayyana cewa sun ɗauki wato matakin gaggawa ne a daidai lokacin da suka ji wannan afkuwar wannan lamari, yayin da ya bayyana cewa motar dai ta kama da wuta ne bayan da ta wato ta yi karo da tashar wato falwayar babban layin wutar lantarki. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da shirinta na gina layin dogo a cikin birnin Maiduguri wadda zai hada birnin da yankunan da ke wato da ke kewayensa da zummar samar da sassauci ga kai koman al'umma na yau da kullum. Dangane da haka, mai baiwa gwamnan jihar Borno shawara kan harkokin kafofin yada labaru na zamani Abdulrahman Ahmed Bundi ya yi mana ƙarin haske akan tasirin wannan aiki.
A gaskiya wannan shi layin doguwa a Hausance ko abin da ake ce mishi a Turance a yinta a garin Maiduguri, wanda shi mai girma gwamnan jihar Borno yake kudirin aiwatar da shi a garin Maiduguri, yana da alfanu da yawa. Zai iya sauƙaƙa sufuri a cikin garin Maiduguri. Idan ka duba yawanci mutane tun daga sauke tallafin mai zuwa yanzu, mutane da suke da bukatuwa ga harkokin sufuri a cikin gari ya karu sosai, saboda ba kowa ne zai iya riƙe mota ko wani abin hawa da zai ke amfani da man fetur ba a halin yanzu, duba da irin yanayin tsadar rayuwa da hauhawan farashi da ake fama, ga kuɗin mai ya tashi da sauransu dai. Baya ga shi sauƙaƙa harkan sufuri, wannan layin dogon nan ana tunanin zai iya kawo ci gaba a harkokin economy, wato harkokin Saye da sayarwa. Gashi akwai kuduri na kafa free trade zone a garin Maiduguri.
Tun bayan da ƙasar Chadi ta katse yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da Faransa ranar Alhamis da ta gabata, mutane da dama na ci gaba da mamakin dalilin da ya sa ƙasar ta ɗauki wannan mataki na bazata, jim kaɗan bayan ziyarar da ministan harkokin wajen Faransa ya kai birnin N'Djamena. RFI ta yi nazari kan abin da take gani ya haifar da tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ahmed Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Wasu bayanai sun tabbatar da tsamin dangantaka tsakanin ƙasar Chadi da Faransa da ta yi mata mulkin mallaka, wanda ya fito fili tun bayan ɗarewar Janar Muhammad Kaka Idris Deby Itno ƙasar da ke tafkin Chadi. To sai dai a ziyarar da shugaban na Chadi ya kai Faransa watan Satumba da kuma ganawarsa da Emmanuel Macron, an yi tsammanin samun jituwa tsakanin ƙasashen biyu. Bayanai na cewa akwai kullalliya da ta samo asali sakamakon wasu jerin bincike da mahukuntan Faransa suka fara kan wasu kaddarori da suka hada da tufafi na kasaita da rukunin gidaje da dangin marigayi Marshal Idris Deby suka mallaka a Faransa. Kuma majiyoyi sun tabbatar da cewa ko da a lokacin da tawagar Faransa ƙarƙashin jagorancin shugaban diplomasiyar ƙasar ta isa birnin N'Djamena a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, Muhammad Debi a fusace yake saboda rashin samun ɗauki daga sojojin Faransa da kuma bayanai lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai mummunan hari kan dakarun ƙasar a yankin tafkin ƙasar cikin watan Oktoba, duk da buƙatar haka da suka gabatar. Hasali ma a lokacin ziyarar Jean Noel Barrot, ƙara fusata Janar Debi ya yi game da zargin taimakawa 'yan tawayen RSF a Sudan. Bugu da ƙari ma, ministan harkokin wajen na Faransa ya buƙaci Chadi ta ɗage zaɓen 'yan majalisar dokoki da ƙananan hukumomi da ke tafe a ranar 29 ga watan Disamba.
Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Colombia a hukumance ta nemi afuwa kan yadda aka samu wato sojojin hayar ƙasarta da ke taimakawa sojojin RSF wajen yakar sojojin Sudan a yaƙin da suke fafatawa. Khamis Sale na ɗauke da cigaban labarin.
Ministan harkokin wajen Colombia Luis Gilberto ne ya nemi afuwar a lokacin wata ganawa da suka yi da takwaransa na Sudan Ali Yusuf ta waya. Gilberto ya nuna damuwarsa tare da Allah wadai kan yadda 'yan ƙasarsu suke taimakawa sojojin RSF, inda ya jaddada aniyar gwamnatin ƙasar na ganin an warware lamarin cikin ruwan sanyi tare da mai da su gida. A nasa tsokacin, ministan harkokin wajen Sudan Ali Yusuf ya ce abin takaici ne yadda aka samu 'yan Colombia da ke yakar al'ummar Sudan. Ya jaddada aniyar Sudan ta ganin sun yi aiki tare da Colombia wajen kare sake faruwan haka a nan gaba da kuma kare alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Kafin ganawar da ministocin wajen Sudan da kuma Colombia suka yi ta waya dai, sai da jakadar ƙasar a Masar Ani Malenia ta gana da takwaranta na Sudan da ke Masar ɗin, inda ta nuna kaɗuwarsu kan yadda aka samu mutanen ƙasarsu da ke taya RSF yaƙi.
Wata cuta da ba a iya fayyace ta ba ta kashe mutane akalla 143 a lardin kudu maso yammacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a watan Nuwamba, kamar yadda hukumomin yaƙi da cutar, wato hukumomin yankin, suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Mutanen da suka kamu da cutar na fuskantar alamun mura da zazzaɓi mai zafi da matsanancin ciwon kai, kamar yadda Remy Saki, mataimakin gwamnan lardin Congo, da Apollinaire Yumba, ministan lafiya na lardin, suka bayyana wa manema labaru. An aike da tawagar likitoci zuwa yankin kiwon lafiya na Panzi da kuma da tattara wato samfurruka tare da gudanar da bincike don gano wannan cutar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Bangarorin Falasɗinawa da ba sa jituwa da juna na Hamas da Fatah sun amince su yi aiki tare wajen jagorancin yankin Gaza bayan kammala yaƙin da ke gudana a yanzu haka. Azzam Al-Ahmad ya jagoranci tawagar Fatah wajen taron da ya gudana a birnin Alkahira, yayin da Khalil ya wato Al-Yahaya ya jagoranci wannan taro. Ga rahoton.
Ƙungiyoyin Hamas da Fatah sun cimma yarjejeniyar a tsakaninsu wajen taron da ya gudana a ƙasar Masar, wanda ya ƙunshi kafa kwamitin da zai yi aiki tare wajen jagorancin yankin Gaza, kamar yadda masu shiga tsakani domin sasanta ɓangarorin biyu suka bayyana. A ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar wadda ake sa ran ta samu amincewar shugaban Falastinawa Mahmud Abbas, kwamitin zai ƙunshi akalla mutane 10 zuwa 15 waɗanda za a baiwa ikon tafiyar da harkokin da suka shafi tattalin arziki da ilimi da lafiya da agaji da kuma sake gina yankin da Isra'ila ta ɗaiɗaita. Ya zuwa yanzu dai babu wani tabbaci ko Isra'ila za ta amince da wannan shiri, lura da cewar ƙasar ta daɗe tana adawa da duk wani mataki na baiwa ƙungiyar Hamas damar taka rawa wajen gudanar da mulki a yankin.
Ita dai wannan yarjejeniya da aka cimma sakamakon tattaunawar ɓangarorin biyu ta ƙunshi gudanar da mulkin Rafa da ke iyaka da Masar, wanda shi kaɗai ne hanyar shiga yankin ba tare da bi ta ƙasar Isra'ila ba. Mashigar Rafa ce aka fi amfani da ita wajen kai kayan agaji zuwa Gaza, kuma Isra'ila ta rufe ta tun bayan ƙwace iko da yankin da ta yi a watan Mayu.
Rahoton Abdulhamid na Madobi kenan yanzu kuma.